Yanzu yanzu nan kotun ɗaukaka ƙara ta sauke Abba Kabir Yusuf, ta ɗora Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Akwai wasu abubuwa da suka faru masu muhimmanci, ku biyo ni a hankali zan warware muku su. Kowa tambayar da yake a halin yanzu shine, ya za a yi ɗaliban da aka tura karatu ƙasar waje? Ya za a yi da maganar Ruso? Ya za a yi da maganar auren zawarawa? Ya kuma za a yi da appointment ɗin da Abba Kabir Yusuf ya yi a Kano? Shin Abba Gida Gida tattara kayan shi zai fita da gidan gwamnati yanzu yanzu? Tambayar da kowa yake kenan, kuma amsa ita ce a'a. Wannan kotun da ta yanke hukunci Court of Appeal ce, wato kotun ɗaukar ƙara ce. Idan Abba Kabir Yusuf ya yarda da hukuncin da kotu ta yanke, zai fita da gidan gwamnati yanzu yanzu ya ajiye makami. Idan kuma bai yarda ba, zai yana damar da zai iya ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court, wato kotun ƙoli wacce ake kira da kotun ƙare kukanka. Wanda kowane hukunci kotun ƙoli ta yanke to fa ya zauna daren dam. Idan ba ku manta ba, a watan da ya gabata kotun tribunal ta zabtare ƙuri'a 165,000 da 'yan kai da ƙuri'un Abba Kabir Yusuf. A inda suka ce waɗannan ƙuri'u INEC ba ta yi signing a kansu ba, sun zama invalid. A inda a nan take suka fara ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya ci zaɓen Kano. Idan ba ku manta ba, wasu mutane suke cewa kamata ya a mayar da zaɓen inconclusive, domin ƙuri'o'in da aka sun fi tazarar Abba Gida Gida da kuma Nasiru Yusuf Gawuna. Har wasu suke ganin da cewa a dokar INEC fa kamata ya ce an mai da zaɓen inconclusive. Kuma gashi kotu ta ce ba inconclusive za a yi ba. Kuma a ƙa'ida, tunda kotu ta yanke hukuncin da ya saba doka INEC, kamata ya INEC su ma su ɗaukaka ƙara. Wanda hukumar INEC reshen Kano suka fito suka ce su ba za su ɗaukaka ƙara ba, su ga dalili ba. Wanda bayan wasu awanni su kuma INEC na Federal suka fito suka ce a'a a'a, a disregarding wannan wasiƙa ba. To babban abin da ban sani ba shine, shin INEC ta ɗauka ƙara ko bata ɗauka ƙara ba? Domin idan ta ɗauka ƙara kuma kenan kotu ta yi fatali da dokar INEC. Wanda kuma ita INEC hukuma ce mai zaman kanta da kanta. Kusan dai abin da ya faru a kotun farko shi aka ƙara maimaitawa a kotun nan. Domin kamata ya zaɓen ya zama inconclusive, ita kotu ta ce a'a, ta ƙara ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Shin me ra'ayinku dangane da wannan hukunci? Allah ya sa mu dace.